العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna yammacin Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafi wanda aka ƙaƙaba muna, haihuwar ta Annabi Isa na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗewa da mu a ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan na Ramadan, wata mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadunmu, sa'an nan ya karɓi sallolinmu, ya karɓi azumanmu, ya biya mana dukkanin bukatunmu. Akwai wanda ya tunatar da ni cewa a cikin karatun na yi alkawalin zan faɗi wuri wanda yake mafi alkhairi a doron ƙasa da kuma guri wanda yake mafi sharri, ko? To ai mafi alkhairi mun riga yanzu mun sani, babu guri wanda ya kai Masjidul Harami zama guri mafi alkhairi. Kuma a karatunmu na ma Suratul Isra'i duka na yi bayani akan waɗannan. Sai dai mafi sharrin guri shi kala biyu ne. Akwai mafi sharrin guri a kowane gari, sannan akwai mafi sharrin guri a faɗin duniya. Mafi sharrin guri a kowane gari, an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake shi ma bai sani ba, amma a bari zai tambayi Mala'ika Jibril, ba mamaki ya zan shi ya sani. Annabi ya tambayi Mala'ika Jibril, Mala'ika Jibril ya ce shi ma bai sani ba.
Amma a bari zai tambayi mala'ika Mika'il, ba mamaki ya sani. Mala'ika Jibril ya tambaye shi, ya ce ni kan na sani mafi sharrin guri a kowane gari shine kasuwa. A kowane gari kasuwa ita ce mafi sharrin guri. Sai dai ba ana nufin kuma 'yan kasuwa su ne mafi sharrin mutane ba. Annabi ya yabi 'yan kasuwa kuma ya ce akwai alkhairi a cikinsu, musamman 'yan kasuwa waɗanda suke sammako ko har ya musu roƙo da albarka. Sannan Alƙur'ani ya hore mu da mu ciyar daga daɗaɗa abin da muka sana'anta, da sana'a haram ce da Ƙur'ani ya faɗa muna. An fahimci wannan? Akwai dalilin da yasa aka sa kasuwa ta kasance ita ce mafi sharrin guri, wanda zan yi bayani insha Allahu ta'ala. Na biyu kuma a faɗin duniya idan an haɗe shine Wadil Barhut. Wadil Barhut wani rafi ne wanda yake a ƙasar Yemen, a wani bagire da ake kira Barhut. Wannan rafi shine mafi sharrin guri bisa doron ƙasa ga baki ɗaya. Wa ya faɗi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar mana da cewa mafi sharrin guri shine wadin Ahqab da kuma wadin Barhut. Yace fiha arwahul kuffar. Wannan rafin yana na har yanzu. Ina ganin shekaru 2 zuwa 3 ma da suka wuce, 'yan kwankwanto sai da suka shiga, don ba a taɓa shiga shi ba. Ran da Allah ya halicci ɗan adam bai kai kanshi cikin wannan rafin ba, sai shekaru 2 zuwa 3 da suka wuce sa'an nan ne ɗan adam ya shiga. Abinda suka tarar, sun tarar da macizai, sun tarar da ruwa suna bubbuga a wasu gyafa nashi, sun tarar da dai abubuwa dai ga sunan daban-daban. To wannan rafin na Barhut, za ka tarar da akwai wani rami kamar rijiya, waɗanda ruwan wannan rijiyar ma manzon Allah yake su ne mafi sharrin ruwa bisa doron ƙasa, wanda mun yi wannan karatu a suratul Isra. Su ne mafi sharrin ruwa a doron ƙasa. Mafi alkhairin ruwa a doron ƙasa su ne ruwan Zamzam. Annabi ya ce su ne abinci ga yunwa, mai ji yunwa idan ya sha ya ƙoshi, sannan magani ga rashin lafiya, sa'an nan kuma ka sha ka samu biyan buƙata. Su ko mafi sharrin ruwa su ne ruwan wannan rijiyar da take cikin wannan rafin na Barhut, wadda wannan rijiyar sun shige ta, rijiya ce mai faɗin gaske, mai faɗin baki. Annabi ya ce idan an ɗauki rayukan kafirai cikin wannan rijiyar ake bi a je da su. Wata ruwaya ma ta nuna na ake aje ruhuna na kafirai. Cikin dare kana jin harguwa, kana jin kuwa a cikin wannan rijiyar. To annabi ya ce ciki ake aje ruhi na kafirai a lokacin da aka ɗauki ransu. Kalla inna kitabul fujjari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'a, kitabul fujjar lafi sijjin. Wannan sijjin ɗin wani kurkuku ne inda ake aje ruhuna na fajirai, su ne kafirai, na ake kai ruhinsu. Su musulmi akwai can cikin sama inda ake aje ruhin musulmi, za a ɗauko aje da su can a aje cikin ni'imar Allah. Su kuma ruhuna na kafirai za a ɗauke su ne a kai su cikin sijil. Har ma ya kasance su muminai idan ɗan uwansu ya mutu, kamar yadda Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunanul Mujtaba, idan ɗan uwansu ya mutu aka ɗauke shi aka je da shi sama, suka gan shi, ƙila makwabcinsu ne ko wani ɗan uwa na jini ko wani aboki ko menene, ya za an san juna, za su sheƙo su rungume juna. Wane ina wane namu? Ya ce ai ya riga mu gidan gaskiya yau shekara 10. Sai su dafe kai su ce yana can cikin sijil kenan, in dai ba a kawo shi nan ba. Kalla inda kitabal abrari lafi.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
To in baya cikin illiyin, sai su ce to lalle na cikin sijil. An fahimci wannan? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan wadi na Barhut in wannan guri inda cikin dare ake jiya harguwa ba a san masu yin ta ba, ya ce huwa sijjin, shi ake kira sijjin. Za ka same shi a cikin littafin al-musannaf na Imamu Abdulrazzaq as-San'ani a ainihin asari na 9110, 9110, a cikin littafin al-musannaf na al-Hafiz ko kuma al-Imam Abdulrazzaq as-San'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wannan wuri shine mafi sharrin guri kuma shine sijjin. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka nan za a ɗauka, nan ne ƙofar da ake bi a yi da su can cikin ƙasa. Can cikin ƙasa, duk da Yahudawa sun tabbatar da wuta ce, kuma wuta wadda take tafi wannan wutar tamu zafi, domin wuta ce wadda take narke duwar wasu, narkakken ƙarfe, narkakken dutse, narkakken abubuwa daban-daban suna can ƙasan ƙasa. To sai a bi ta rafin Barhut, a bi ta wannan rijiyar ta Barhut, a miƙa a je da su can. In sun kwan cikin rijiyar Barhut, macizai da sauransu sun yi ɗibi nasu rabo, sai su wuce, sai a yi da su can ƙasan ƙasa inda can waccan wutar take. Dare da rana suna cikin ƙuna, dare da rana suna cikin bala'i, har sai a yi busa cikin ƙaho. Ran da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a yi busa a cikin ƙafo na matacci ga baki ɗaya, na jiya da na yau da waɗanda za su mutu gobe ma, kowa ya miƙe ko? To wannan shine mafi sharrin guri a doron ƙasa ga baki ɗaya. To masu kasuwan ne an kira su mafi sharrin guri ne saboda ga kowane gari zaka ga mafi sharrin al'amura suna faruwa a cikin kasuwanni. Zaka ga 'yan yanka aljihu suna kasuwa ko? Barayi ma suna kasuwa. Haka ma za ka ga masu cin riba suna ina? Suna kasuwa. Masu algushu suna ina? Su ma suna kasuwa. Duka dai wani sharri za ka ga yana kasuwa. Masu ɓoye abinci, watan Ramadana ya kama, su ɓoye abinci sai ya ƙara tsada ko? Ko bana ana takama cewa shinkafa ai da sauran abinci ba su tashi ba kamin kama azumi. Yanzu fa azumi ko rabi bai yi ba, amma kuma gashi farashin suna ta tashi ko? So ire-iren waɗannan shirur ne. Sannan da yawa za ka ga wanda duk ya lizimci kasuwa yana da wuya ka same shi makaranta. Tana ɗaukar hankalin mutane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza tabaya'atum bil'ina wa akhastum aznabal bakri wa raditum bizar'i wa taraktumul jihada sallallahu alaikum zillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Idan kuka yarda da ciniki ina, ciniki irin na riba, wani nau'in ciniki riba ne, wayo ne wai ake ma Allah. Sai ya buɗe shago nan yana sai da atamfa ko yana sai da shinkafa, sai ya buɗe shago can shi ma na atamfar ko kuma na shinkafa. Can sai ya sa yaran shi, nan kuma sai ya dawo shi ke tsaro. Idan ka zo ka sai buhun shinkafa 80,000 misali, naira 80,000, ina misali ne kurum, sai ka koma wancan shagon sai ka sayan musu naira 60,000, sai su baka 60,000, sai ka mayar musu da buhun shinkafa kenan ko? Ranar biya idan ta zo, ina za ka zo ka biya? Inda yake nan za ka zo. Ya baka bashin shinkafa akan naira 80,000, ka kai ma yaron shi, tare suke duka, ya sayi 60,000 ko ya sayi 50,000, sai a baka 50,000 kamar yadda buhun. Ranar biya idan ka zo gurin shi, nawa za a biya? Sannan wacce ribar da ta hau sama ina ta yi, kuma shi za a mayar ma abin shi ko? Shi ne mai wayo, ya fi Allah wayo. Wannan shi ne ciniki ina.
To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka yi ciniki ina, wannan yana representing nau'o'an cinikin riba da cinikin haram. Idan kuka ɗauki cinikin haram ya kasance shine alƙiblarku, nau'o'a na cinikin haram gashi nan daban daban daban, nau'i daban daban, ya kasance shine alƙiblarku. Wa aqastum aznabal baqari, kuka ne bindin shanu, duka neman kuɗi ne ko? Makiyaya sun bi daji, su ma yanzu masu riƙon bindin shanu suna can, ba su China, ba su America, ba su ina wajen sayayyar kaya. Ina fatar an fahimta. Waraditin bizar, kuka yadda da shuka, suna masu harkan abinci ko su saye su aje su yi a wannan zamanin su ne, wancan lokacin kuma noman ne na gaskiya. To sallallahu alaikum zillan, shi kuma Allah zai sallada muku wulakanci, Allah zai wulaƙanta ku, zai nakasa ku, ya hana muku zaman lafiya, ya hana muku kwanciyar hankali, ya jarabce ku da rashin lafiyoyi da cirutoci daban-daban, ya jarabce ku da musibu da bala'o'a daban-daban, iyalinku su zama wasu iri, matanku su zama wasu iri. Wani ɗan kasuwa ne muka haɗu da shi Maka, ya ce shi bai koma jin daɗin rayuwar shi, matar shi uwar 'ya'yan shi ya kama tare da wani, ya komo kuma in ya dubi 'ya'yan ma sai ya ji kamar yana kallon bakin kumarci, saboda zai tuna da ita. Ya kore ta, wannan da ya auro kuma ya sake kama ta da wani. To sai Allah ya jarabce ku da waɗannan abubuwan da irin waɗannan musibbun. La yanzu bai kuma cire waɗannan musibbun hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo zuwa ga addininku na gaskiya. Don haka dalilin da yasa kasuwa take mafi sharrin guri shine guri ne da ake aikata ayyuka waɗanda suke mafi sharri, ko musamman khususan riba. Kun ganin bankuna sun shigo daga cikin mafi sharrin guraren, ai kasuwa ce banki ko? Za ka ga yadda ake ce riba dare da rana. Mu dubi sharrin da yake cikin riba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ya yi zina sau 36 ya fi sauƙi gare shi bisa ga ya ce riba sau ɗaya. Sannan a yinin kiyama mutane kowa na tsaye yinin kiyama, maciya riba ba su iya miƙewa tsaye, sai dai su tashi su faɗi. Allazina ya'kuluna riba.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
So kun ga maciya riba yanda al'amarinsa yake karewa. La yaqumu da yinin kiyama ba su miƙewa illa kama yaqumu allazi yatahabbathu shaytanu min almas, face kamar wanda shaytan ya shafa da magagi ne zai tashi ya faɗi ko irin waɗanda shaytan ya shafa masu tashi suna faɗuwa ɗin nan, haka za su riƙa yi a yinin kiyama, haka za su riƙa yi a yinin kiyama. Kowa zai san su kamar waɗanda suka sha maye. Sannan daga ƙarshe ma don yin taƙaita, saboda ba shi ne topic ɗinmu cikakki ba, al'amarin da zai faru gare su suna tsaye ana tsatsayinin kiyama, kowa ido turu-turu, mutum idanu sun fito guri, sannan zukata na bugawa, ana cikin tashin hankali, kowa na biɗar ina mafita. Maciya riba Allah zai kira su, idan sun taru ga baki ɗaya sai kowannensu ya ga an jajjefo mai takobi, kowa sai ya taɓe takobi cikinsu yana jiran me zai yi da takobi. Sai a ce fa azinu bi harbin minallahi wa rasulihi, a nemi ku shela yau yaƙi za ku yi da Allah, kuma yau yaƙi za ku yi da manzon Allah.
La haula wala quwwata illa billah. Yau za ku yaƙi da Allah, kuma yau za ku yaƙi da manzon Allah a yinin kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Kun ko ga wanda ya shiga cikin wannan, ya shiga cikin musiba mafi girma. So kun ga ire-iren waɗannan ayyukan su ne suke sa kasuwa tana kasancewa mafi sharrin gurare ko? Domin nan ne ake kitsa cutar da al'umma ta hanyar riba, ta hanyar algushu, ta hanyar menene da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan ya muna matashiya ga karatunmu cewa daga cikin gurare ashe wasu gurare sun fi wasu gurare. Wanda wani ya zo ya ce a'a, ai duk gurare ɗaya ne, mun yi kuskure, gurare ɗaya duka ɗaya ne ko ina da ko ina. Ayi annabi ya ce ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura, ƙasa an sanya mini ita ga baki ɗaya masjidan wurin sallah, sannan wa tahura kuma abin yin tsalki, an sanya mini ita tahur, abin nan wurin yin tsalki, abin yin tsalki ko shine a tahur, abin yin tsalki. Kana iya ɗiban ƙasa ka yi taimama da ita ko ina. Muka ce ga ko ina mai tsalki ne, sai fa inda najasa ta lalata, mun yadda da wannan, ba mu da masu kan wannan. Amma ga darajar gurare kuma suna da bambanci. Domin ku baka dibin ƙofar ɗakin uwarka ko kuma ka dibi ƙofar ɗakin babanka ko wani wuri ka ce daidai yake da darajar ƙofar ɗakin Ka'aba. Kaga ko giyar wake ka sha, ka san baka cewa masallacin ƙofar gidanku daidai yake da masallacin Ka'aba ko? Ga hadisai annabi yana ta bayyanawa cewa sallah ɗaya a cikin Ka'aba ta fi sallah 100,000 a masallacin da yake ƙofar gidanku. Sannan ga ambaton Ka'aba a cikin Ƙur'ani, ga ambaton ko masallaci mai alfarma, almasjid alharam. Sannan ga masjidul aqsa, kuma Allah ya ce allazi barakna haulahu, wanda muka yi magyafan shi albarka. Ba ma ai ma masallaci albarka kurun ba, a gyafan shi ma ai musu albarka, kuma ai ma gyafan shi albarka babu shakka. Domin ku a gyafan shi a daidai wannan farfajiyar ce mai albarka, nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi zance da Annabi Musa ba tare da tafinta ba. Kana dubin inda mahaifinka ke zance da mahaifiyarka su zauna kila cikin baraya su yi zance, yana daidai da inda Allah Maɗaukakin sarki Ubangijin talikai ya yi zance da Annabi Musa babu tafinta. Kuma Allah ya yi rantsuwa da wannan gurin ba ko sau ɗaya ba. Jiya mun karanta rantsuwa ta farko wa tsuri ko wannan dutsen na tsuhur, inda Allah ya zance da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, yana a gefen wannan gurin, yana a nan ƙasar tsakanin Palestine da kuma Isra'il ta yanzu, tsakanin Palestine da Isra'il, yana nan tsakankanin waɗannan wuraren har zuwa shigowa Suez Canal, zuwa shiga cikin Egypt. Wannan gurin daji ne, fili ne, guri ne mai matuƙar faɗi wanda yanzu ai guntu-guntu da shi. Gurin ma inda aka yi zancen na Annabi Musa an jefa shi yana gani a ƙasar Egypt, yanzu yana cikin riƙon ƙasar Egypt. Kuma gurin yana da alaƙa da tashin ƙiyama. Cikin suratul Isra'i ai tafe muke insha Allahu, za mu ji yadda gurin yake da alaƙa da tashin ƙiyama. Za ka je da girman gurin yake. Guri ne mai albarka. Ko Allah da zai yi magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin wannan gurin, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ya ce wannan gurin guri ne wanda yake mai albarka, ba daidai yake da sauran gurare ba. Ko misa Allah ya zaɓi gurin ya yi zance ma da Annabi Musa bisa ga sauran gurare, sannan kuma ya kira shi mai albarka. Alaramma mu kuma alqur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki na cewa falamma qada Musa al-ajala.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya baro garin Madiyana tare da ɗaya daga cikin matan nan biyu da aka bashi kiyo na tsawon shekara 8 zuwa shekara 10, ya zaɓi ɗaya cikinsu ko? Har ya ɗauki shekara 10, ya ɗauki wadda yake so cikinsu. To ya ɗauka matar shi da 'yan dabbobin da aka bashi, wadda take ɗiyar Annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam ce. Ga ta ɗiyar annabin Allah kuma ta aure annabin Allah. Don haka sun kama hanya suna tafiya cikin daji. Annabi Musa bai san yadda zai yi ba, bai san inda ma zai ji ba. Ya ɓata cikin daji, bai san inda zai je ba. Yana so ya koma Misira, amma kuma hanya ta ɓata gare shi, ya rasa inda zai shiga. Don haka sai ce ma iyalin shi zuwa marice, anas tunara, na fi hango ga wuta can wasu sun kunna, ga alama wasu ne suke zaune suna jin wuta, lokacin kuma an yi daidai lokacin sanyi ne. Don haka ki zauna. Kaga yan kai ne sai ka ce tafi ki dibo muna wutar can ko kuma zo mu je mu ga wutar. Sai ce a zauna, bari ni in je. Namiji kenan, namiji zaki ne, shi ke tare ma iyalin shi ko? Wani da aka ji motsi sai ya tura matar shi ce diba muna cikin dare, diba muna. To ana Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ce ta zauna, bari ya je ya dibo ya ga menene. Yace ni anas tunara, lalle ni na
إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر، لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Yace lalle ni na hango wuta. Yace don haka ki zauna nan, la'alli atikum bi khabarin, la'alla zan zo muku da labari a hanya, kila ina ne za mu bi mu kulla mu bi mu wuce garin Misira, aw jazwatin minan nar, ko kuma in zo muku da wani makamashi na wuta, tunda ana cikin tsananin sanyi, la'allakum abin nan tastalun, la'alla ko da za ku dan samu ku dan jidimi da wannan wutar. Don haka mata ce ta tsaya, ya wuce, tafiya yake yi, ya ga dai kamar gurin na ƙara nisa ko, yana dai tafi, yana tafi har ya cimma wurin. Falamma ataha.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله، إني أنا الله رب العالمين.
La haula wala quwwata illa billah. Falamma ataha, lokacin da ya zo ma wannan wutar, nudiya, sai ji an kira shi, min shati'il wadi, a gefen wani rafi, al'aiman, wanda yake na ɓangaren dama, fil buqatil mubaraka, a wani guri wanda yake mai albarka. Ashe wani wuri yafi wani guri albarka ko? Inda aka kira shi a buqa, bagire ne wanda yake almubaraka, wanda yake mai albarka, mina shajari, na daga wata itaciya. Na Annabi Musa ya ji kira, ya ji sauti ba irin na ɗan adam ba, sauti ba na aljani ba, sauti ba na mala'iki ba, sauti wanda wata rayuwa ba ta taɓa ɗarsawa da irin wannan sautin ba. An ya Musa, aka ce ya kai Musa, ka san kowa ne ne ke magana? Annabi Musa ya duba gabas, yamma, kudu da arewa, yana dubawa, wannan wani irin sauti ne, kuma wannan wani irin mai magana ne? Sai ce inni ana Allahu rabbul alamin, ni mai magana da kai ni ne Allah ubangijinta da kai. To kana zabar inda Allah ke magana da Annabi Musa ka ce daidai yake da inda kake magana da matarka? A suratu Taha Allah ce falamma ataha nudiya ya Musa.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Ya ce falan ma ataha, lokacin da Annabi Musa ya zo ma wannan wutar, wannan kira shi, ya Musa, ya duba gabas da yamma, gashi cikin daji bai ga kowa ba, ga magariba ta yi. Inni ana rabbuka, ni mai magana da kai yanzu ni ne Ubangijinka. Fakhla'na alayka, ka cire takalmanka, innaka bil wadil muqaddas tuwa, lalle kai kana cikin rafi wanda yake mai tsarki na duwa, kana cikin rafin duwa, rafi ne wanda yake mai tsarki, cire takalmanka ya kai Musa, kuma kana magana da Allah ne. Wa ana ikhtartuka.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce wa ana ikhtartuka, kuma daga yau na zaɓe ka a matsayin manzo, fastami lima yuha, don haka ka yi sauraro ga abin da yanzu ake maka wahayi. Daga yau wahayi zai riƙa sauko maka, kai manzo ne daga cikin manzannin Allah. Kuma ka sani ni mai magana da kai, innani ana Allah, ya ce ni fa ni ne Allah, ni mai magana da kai ni ne Allah, la ilaha illa ana, kuma babu macancancin bauta face ni. Fa abuduni, don haka ka bauta mini ni kadai, wa aqimi salata li zikiri, kuma ka tsayar da sallah domin tunani. To ka dubi wannan albarkar wannan gurin, kana hada ta da sauran gurare a cikin garinku? Kaga baka hada albarkar wannan gurin da albarkar sauran gurare a cikin garinku ko kuma a cikin unguwarku ko kuma a cikin ƙasarku. Sannan tun kamin Annabi Musa, Annabi Ibrahim ma ta faru da shi haka kon? Allah Maɗaukakin sarki lokacin da aka yi nufi a halakar da Annabi Ibrahim, aka jefa shi a cikin wuta domin wuta ta ƙona Annabi Ibrahim. An hura wuta, aka yi majaujawa, aka jefa shi, Allah Maɗaukakin sarki ya cece shi, yake wuta zamo sanyi da aminci ga Ibrahim.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah ya ce ya ke wuta, baiwa ce daga cikin bayina, kin sani, to zamo sanyi da aminci ga Ibrahim. Annabi Ibrahim yana shiga cikin wutar, ɗiba ma yake yana shafa ma jikin shi ko? Saboda ta zamo sanyi, kuma ko sanyi sanyi mai aminci. Aka yi tafka muƙabala tsakanin Annabi Ibrahim da basaraken ƙasar, kuma babban basarake ne, ƙasa ce mai matuƙar faɗi, mai matuƙar arziki. Akwai abin da ko yanzu ba daɗe da tono shi ba, idan aka yi mashi kuɗi nan ƙasar aka tono shi, insha Allahu America, waye America, waye kila China ko wata ƙasa wadda ke jin kanta a yau, dukiya ce mai matuƙar yawa, kuma wannan dukiyar ana nasabta ta ne ga wannan basaraken, shi ke da wannan dukiyar. Kuma tun a wancan lokacin ya yi muƙabala da Annabi Ibrahim, ya ce shi ne Allah ko?
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce labari bai same ka ba kai Annabi Muhammad, sai aka yi amfani da kalmar tara, alam tara ilallazi hajja Ibrahim fi rabbihi, zuwa ga babban basaraken nan wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim game da ubangijin shi, an atahu Allahul mulk, dan dai Allah ya bashi mulki kawai, an atahu Allahul mulka, don Allah ya bashi mulki kurum, giyan mulki ta ɗibe shi, Don haka ya buɗe ma baki ya ce ma Annabi Ibrahim, ga kowa na kallo, duniyar wannan lokacin tana kallo. Ya ce shi ne Allah. Kuma ya tambayi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wai wane ne Ubangijinka wanda kake faɗi? Ka zo da Ubangijinka mu kaura a ga wani Ubangiji ya fi ƙarfi mana. Iz qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, ka tambaye ni wane ne Ubangijina, to rabbiyal ladzi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na shine yake rayarwa kuma yake kashewa. Qala, ya ce, to ai ni ma ana uhyi wa umitu, ni ma ina rayawa ina kashewa. Yasa aka je gidan kaso, gidan yari, gidan prison, aka zo da wasu mutane biyu waɗanda an yanke musu hukuncin kisa. Yace a zartar da hukuncin kan ɗaya. Aka zartar, ya ce to kaga na kashe. Yace wannan kuma a sake shi ya tafi. Yace kaga na raya. Annabi Ibrahim ya ce ta nan ka fito ko? Ya ce to shikenan, ba matsala, bari in da kammala jawabi. Don haka kala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, inna Allah ya ati bi shamsi min al-maghribi min al-mashriqi, Allah yana zuwa da rana daga gabas, to fa ati biha min al-maghribi, in ka isa kai kuma ka zo da ita daga yamma. Ni Ubangiji na daga gabas zai ka huduwa da rana, kai kuma yau abin da muke jira ka sa muna lokaci har da za ka hudo muna da rana daga yamma. Fa buhital lazi kafara, na aka kunyata wanda ya kafurci, na aka kunyata sarkin kafare, azalumi kuma kangarare, na aka kunyata shi. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. To Annabi Ibrahim ya yi irin wannan muƙabalan, kuna zaton za a ƙyale shi? Yar magana kalilan fa za ta haɗa ka da hukuma ko? Kaga ana biye da kai da shari dare da rana. Ko ina ka shiga neman ka ake da shari, ko ina ka shiga neman ka ake da shari. To balle irin waɗancan sarakuna waɗanda suke jin har sun kai matsayin su buɗe baki su ce su ne Allah, irin su Fir'auna da ke cewa ana rabbukum la'ala, suna ganin sun kai irin wannan matsayin. Don haka Annabi Lut, Annabi Ibrahim tare da ɗan uwan shi Annabi Lut suka ce ba mu ga zama a wannan garin ba, suka sulale. Allah madaukakin sarki ya ce wa najjaynahu wa lutan.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Ya ce wa najjaynahu, muka tsiratar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa Lutan, da ɗan uwan shi Annabi Lut, ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, zuwa ga ƙasar nan wadda muka sanya mu albarka. Ita ce fa ƙasar Sham, nan ne fa Baitul Maqdis inda ake magana, nan ne Baitul Maqdis. Allah ya tsirar da Annabi Ibrahim da Annabi Lut ya kawo su nan, wadda ya sanya ma albarka lil alamin ga talikai. Tana da matuƙar albarka, don shi ne Yahudawa suka riƙe, ko ba za su taɓa saki ba, ba za su taɓa saki ba, kullum matsawa suke gaba. Akwai abin da ake kira Zionism, suna nan tafi, ba za su tsaya ba sai sun ci garin Makka. Muna nan tafe, suna nan kullum, yau in sun matsa, gobe su matsa can, sai sun shafe Falasɗin gabaki ɗaya. Su dawo, wace ƙasa ce take kusa ga Falasɗin wadda suke yaƙa yanzu? Ba Siriya ba, wadda Lebanon, su shafe Lebanon, su shafe, haka za su je, haka za su yi ta tafiya har sai sun kai Makka. Ko da za su kai Makka, babu waɗanda za su rage bisa doron ƙasa face ashararu daga cikin mutane waɗanda duniya kaɗai ce damuwarsu. Lokaci ne wanda la yuqalu fil ardi Allah Allah, ko suna Allah ma ya fara ɓacewa, ma an daina faɗin suna Allah a doron ƙasa, saboda shi ma terrorism ne faɗin suna Allah. To wannan lokacin za su kai ga garin Makka. Idan sun kai ga garin Makka, su ci garin Makka, su rusa ɗakin Ka'aba, su wuce, sun gama da ɗakin Ka'aba. Muna da hadisai biyu a Sahihul Bukhari, hadisi Abdullahi bin Abbas da hadisi Abu Huraira, waɗanda suke tabbatar da haka. Hadisi na 1559 ne shin da hadisai ne dai guda biyu, hadisi na 1595 da 1596 a Sahihul Bukhari. Sa'an nan su wuce garin Madina, Su rusa garin Madina, su maishe ta ɗakin kwanan dabbobi. Duka na saba faɗin wannan, ko muna nan tafi a karatunmu na Suratul Isra'i guda guda, sai mun ji har inda za a kai ga ranar da za a busa ƙafo, duniyar ma ta tashi ga baki ɗaya. To wannan ƙasan mai albarka, ka ji gashi na Allah ya kira ta ƙasa wadda ya saya mu albarka ko? Haka ma akwai abubuwa da dama da suka faru a ƙasar. Ɗan adam ma ya fara tafiya saman iska ba a ƙasar ne aka fara ba. Wane ne ya fara tafiya a saman iska cikin mutane? Annabi Suleiman. Ina ya zauna? Duka a nan ya zauna. Shi ya fara tafiya a kan iska. Wali Suleiman riha ko?
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر.
In mun zo ga tarihi Annabi Suleiman a cikin suratu Isra'i, abin a cikin suratu, a cikin abin nan tafsirin Suratul Isra'i, zan ƙarasa bayanin yadda annabi Suleiman yake tafiya saman ruwa, ai saman iska. Yadda Annabi Suleiman yake tafiya saman iska. Zan ɗauko shi, zan kwatanta shi da jirgi, za mu auna menene speed. In ma auna speed na Annabi Suleiman a saman iska, za mu auna speed na jiragen da muke da su a saman iska, za mu fara ganin wani abu. Sannan mu koma ƙasar Spain wurin Abbas bin Firnas, wanda shine father of modern me aerodynamics, wanda shi kuma shi ya fara ba da idea na cewa ɗan adam fa yana iya tashi sama ko? Ya hau bisa ga manaran masallaci, ya yi fiffike, ya auna angle wannan fiffike. An fahimci wannan? Akwai angle ɗin da ke ga fiffike ko na jirgi, akwai angle idan ana son ya tafi gaba, idan ana son ya tsaye cik, idan ana son ya sauko, sai an kama jujjuya shi zuwa ga angle angle. Ga tsuntsaye na aka yi wannan calculation ne aka ya kammala. So wannan dai duka in mun zo wannan tafsirin, insha Allah ta'ala za mu yi magana akan haka. To shi ma Annabi Suleiman, shin in ya tashi sama cikin me yake tafiya, kuma ina ya tafi? Ilal ardil lati barakna fiha ko?
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Don haka ƙasa ce mai tsalki. Yin addu'a a can ba daidai ke da yin addu'a a garin ku ba, musamman cikin masallacin Baitul Maqdis. Shi yasa Annabi ya ce la tushaddu rihalu ko, ba a kulla sirar da illa ila salasa masajid, sai zuwa masallatai guda uku. Yana son ya nuna falalarsu su uku. Na farko, wani masallaci Annabi ya ambata? Masjidil Haram, shine masallacin Makka. Sannan ya ce wa masjidi haza, da masallaci na wannan na Madina ko? Wa masjidi Iliya, da masallacin Iliya, shine masallacin Baitul Maqdis, wanda ba daidai suke da masallacin garinku ba, ba daidai suke da masallacin unguwarku ba, ba daidai suke da masallacin ƙasarku ba. Shi yasa ma da aka tashi yin tafiyan nan mai albarka da Annabi, wadda ba a taɓa yin irin ta ba a tarihin duniya, al-Isra wal Mi'raj, da aka tashi yin irin wannan tafiyar, Allah ya ce minal masjidil harami, daga masallacin Makka mai alfarma ko, ilal masjidil aqsa, zuwa masallaci al-aqsa mafi nisa, allazi barakna haulahu, wanda muka yi magyafan shi albarka. Shine wani masallaci, masallacin Baitul Maqdis. Can aka yi wannan tafiyar, kuma da aka je saman sama ta bakwai, aka yi tafiya wadda alƙalami bai iya lissafinta, babu kwamfuta wadda bature ya ƙera wadda ke iya lissafta nisanta, domin ko size of the universe estimation ne aka yi.
Wanda in ka wuce university nan za a fara maganar yanzu ka fara tunanin zan je saman farko, ko maganar saman farko ba a yi ba, balle a yi magana sama ta biyu, balle a yi magana sama ta uku, balle har a kai ta bakwai. Sama ta ɗaya in ka jefa ta cikin ta biyu za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. Ta biyu cikin ta uku za ta koma kamar zobe cikin daji. Haka ma ta uku cikin ta huɗu kamar zobe cikin daji, har a kai sama ta bakwai. Sama ta shida ta koma kamar zobe cikin daji. Idan ka jefa sama ta bakwai cikin kursiyin Allah, ta ita ma ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. In ka jefa kursiyu cikin al'arshi, shi ma ya zama kamar an jefa zobe cikin daji. Don haka tafiya ce wadda ba wanda ya sai iya nisanta. To Allah ya zaɓi da inda za a fara cirawa sama. Ana nan tafi da masallacin Makka zuwa masallacin Baitul Maqdis, tafiya ta ƙasa ko? To da inda za a fara tafiya sama da masallacin Baitul Maqdis na aka cira aka fara tafiya sama. Dubi albarka wannan masallacin. Sannan lokacin da aka yi tafiyar aka kammala, annabi na dawowa ya juya baya haka, mala'ika Jibril ya aje shi, sai ga annabawa ga baki ɗaya sun taru sun yi sahu-sahu bayan shi ya shiga gaba. Da lokacin shine imamul mursalina kenan, shugaban dukkanin manzanni. Babu wani manzo mai daraja kamar Annabi Muhammad. Ranar tashin kiyama in Allah ya tayar da shi makaman Mahamudan, wannan bagire Allah ya mishi wannan daɗa, Allah zai mishi kirari gaba annabawa, gaban manzanni, Allah zai riƙa mishi kirari. A wannan lokacin ne za ka san wa aka kira, wa ake kira Annabi Muhammad. Yanzu ji kake kurum, amma a wannan lokacin ne za ka sani wane ne Annabi Muhammad, wanda har za a buɗe baki ma a ce Annabi Muhammad ka ce wane, ko wanda har kake kallon Alhaji wane, ko kuma kai kana da Alhaji wane, kana da shugaba wane, mai martaba wane, ko mai His Excellency wane, kaga kana takama. Mu muna cewa muna da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai kana takama da His Excellency wane. Wane ne His Excellency? Me aka yi aka yi shi idan ana magana Annabi Muhammad? Wanda Allah zai tayar bagiren da Annabi Adam sai ya ciji yatsa, ya ji inda ma a ce shine ke gurin. Annabi Nuhu ya ciji yatsa, Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya ciji yatsa, Annabi Musa Khalil Kalamullah ya ciji yatsa, Annabi Isa Ruhullah ya ciji yatsa, mala'ika Jibril, dukkanin mala'iku da karubiyun waɗanda suke hamalatul arshi da sauransu, kowa sai ya yi buri a ce shi ke wannan matsayin. Ba wanda ya isa ya kai wannan matsayi in ba Annabi Muhammad ba. Don haka riƙa duk wanda ka riƙa, ni na riƙa Allah kuma na riƙa manzon Allah, sun isa mini. Su wannan masallaci ne mai albarka wanda annabi ya limanci manzanni ciki, sallah ciki ne, kuma tana da falaloli. Wanda ya koma ga tafsirin mu na suratul Isra'i zai gani, saboda an samu saɓanin ruwayoyi ko zai gani shin menene matsayin sallah ɗaya a cikin masallacin Baitul Maqdis. Don haka can ma idan Lailatul Qadri ta kama ka, har Allah ya sa suka barka ka samu ka shiga ciki, ka yi sallah ciki, ka roƙi Allah ciki, ba daidai yake da kayi sallah cikin masallacin garinku ba, ko ba daidai yake da kayi roƙon Allah cikin masallacin garinku ba. Wallahi masallaci ne mai girman daraja, masallaci ne wanda sha'anin shi yana da girman gaske, musamman a ƙarshen zamani, har kashe Dajjal, sharrul ghaibi yuntazar. Duka akwai bayanai masu tsawo waɗanda na yi su a tafsirin Isra'i, kuma na ce gaba akwai su, yadda za a kashe Dajjal a gurin, da fitowar Dajjal a wannan gurin, da fitowar da saukowar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, duk da yake zai sauko ne a abin nan, ko nan ne zai sauko a garin Makka, Mahadiyu shine zai sauko ana sallar asuba, da dai sauransu, al'amura waɗanda suke makusanta zuwa ga tashin kiyama. Don haka wannan masallaci ne mai matuƙar girma, gyaffan shi ma suna da girma. Sannan ai a gyaffan shi ne, a cikin wannan sararin ne dutse na nan wanda ya ɗai-ɗai saboda hasken Allah.
Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce rabbi arini anzuru ilaika.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Dutse na nan wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya ce rabbi arini anzuru ilaik, ya Allah ina neman wata buƙata ka gwada mini in dubi zuwa gare ka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa, ya kai Musa, innaka lan tarani, ba ka fa iya ganina a wannan duniyar, ba ka iya ganina ya kai Musa. To amma tun da dai kana ce kana son ganina, walakin nan zur ilal jabal, ko kai dubi zuwa ga dutse ga ya can, kai dubi zuwa ga dutse. Idan wannan dutsen ya tabbatu, ka dai ga cewa dutse ya fi mutum ƙarfin halitta ko? To idan wannan dutsen ya tabbatu ya iya jurewa yanayi na ganin Allah, to fa sau tarani za ka gani. Ana haka Annabi Musa ya matso su kusa ga dutsen, sai gashi Ubangiji ya bayyana zuwa ga dutsen. Wasu malamai suka ce hasken da yake kewaye da Ubangiji ne wanda annabi ya ce nurun anna arahu, haske ne yake gun Ubangiji, yaya za a yi ido su iya ganin Allah? To wannan hasken ma ya bayyanu ga dutse. Me ya faru? Faja'alahu dakkan, sai Allah ya sanya dutsen ya koma gari, dutse ya niƙe nan take. Fakharra Musa sa'iqa, shi kuma Annabi Musa ya faɗi yana sumamme. Annabi Musa ya faɗi sumamme. Can zuwa ajima sai ga Annabi Musa Allah ya tayar da shi. Falamma afaqa, lokacin da ya miƙe, me ya faru? Me ya faru? Karanta Alaramma.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Annabi Musa na miƙewa ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, girmanka da buwayarka da ɗaukakarka sun ƙure tunanin ɗan adam ya Allah. Tubtu ilaika, don haka ina mai neman tuba zuwa gare ka ya Allah, ka yafe mini wannan aikin da na aikata. Wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farkon mu'minai. So ka duba wannan gurin, duwar watsun ɓaraguzan duwatsu waɗanda haske Allah suna nan wurin har yanzu, ana zuwa ana ganin su har yanzu. Sannan nan ne alƙiblar farko ta musulmi ko? Nan ne alƙiblar farko ta musulmi. Annabi da ya hijira garin Madina sai da ya wata 16 zuwa 17 yana dibin Baitul Maqdis yana sallah, ba masallacin Ka'aba yake dibi ba. Yahudawan Madina suna yi mishi dariya, suna yi mishi izgili, suna cewa baka bisa addinin mu amma kuma kana dibi alƙiblan mu. Abin ya dami annabi. Annabi ya riƙe daga kai zuwa sama, yana daga hannu yana roƙon Allah, yana nema a canza mishi alƙibla. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama. Tabbas muna dubin jujjuyawar fuskar ka ya kai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam a cikin sama. Muna dibin jijjigawar fuskarka, kana ta neman Allah maɗaukakin sarki ya canza maka alƙibla daga Baitul Maqdis ya mayar da kai zuwa ga wata alƙibla. To falan walliyannaka qiblatan tardaha, ya ce to da tabbas za mu juyantar da kai, za mu fuskantar da kai alƙibla wadda kai yadda da ita. Fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, don haka ka fuskantar da fuskarka kana dubin masallaci mai alfarma. Daga yau an ɗauke ka watan ka 16 ne ko 17 kana dibin masallacin Baitul Maqdis, to daga yau an ɗauke ka an maishe ka ɗakin Ka'aba. Wa haisu ma kuntum, kuma al'ummar musulmi duk inda kun ka zamo, fa wallu wujuhakum shatara, ku juyar da fuskokinku kuna dubin masallacin Ka'aba, masallaci mai alfarma. Kaga ita ce alƙibla ta farko ko? Qiblatul muslimin al'ula, masallacin Baitul Maqdis. To kana kwatanta inda aka taɓa dubi annabi yayi sallah wata 16 zuwa 17 yana fuskanta da ɗakin matarka, ko kuma da unguwarku ko da garinku. Kaga akwai bambanci. Allah ya bambanta gurare. Akwai gurare waɗanda sun fi wasu albarka a doron ƙasa, duk da yake ƙasa dukkaninta mai tsalki ce, amma akwai wasu gurare waɗanda sun fi wasu albarka, sun fi wasu daraja. Kamar yadda mutane dukkanin musulmi masu tsalki ne, ko ba haka annabi ya faɗi ba? Dukkanin muminai masu tsalki ne, amma kuma wasu sun fi wasu daraja. Domin komai ka sha ba za ka ce ka kai darajar Abubakar As-Siddiq al-Akbar ba, ba za ka ce ka kai darajar Umar al-Faruq ba, ba za ka ce ka kai darajar Usman bin Affan ba, ba za ka ce ka kai darajar Ali bin Abi Talib ba. Matarka ko diyarka ko mahaifiyarka ba za ka ce sun kai darajar Maryam mahaifiyar Annabi Isa ba, ko ba za ka ce sun kai darajar Fatima mudgatun nabawiyya ba. Kowa da baki ya daraja te ko? Haka al'amari yake. Don haka wannan masallacin in ka samu dama ka je can kai sallah, ka roƙi Allah, shiga roƙi Allah. In ma ka samu dama Lailatul Qadr yayi ma can kuma, wa billahi alhamdu, kai itikafi a can. Akwai hadisi itikafi a cikin masallatai uku. Akwai Abdullahi bin Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wa sallam, makaranta alqur'ani. Annabi na cewa man sarrahu an ya qara alqur'ana kama anzalahu Allah falyaqra'hu ala qira'ati ibni ummi abdin ko man sarrahu an ya qara alqur'ana rataban kama anzalahu Allah, wanda duk yake burgewa ya karanta Qur'ani yadda Allah ya saukar da shi, to falyaqra'hu, ya karanta shi ala qira'ati ibni ummi abdin, akan karatu na Abdullahi dan Mas'ud. To Abdullahi dan Mas'ud ɗin nan shi yana ganin cewa ba a itikafi sai masallaci uku. Imamu Malik ya ce a'a, masallatai dai waɗanda ana juma'a ciki ko wasu malamai ga saɓani nan, wanda ya karanta wannan babin zai gani. To yana cikin masallatai da idan 10 na ƙarshe ta kama ka je can ka yi itikafi a ciki, ka zauna ka daure ka jure, ko Yahudu ya ma ba daidai ba, jure ya haƙuri ka gama ka dawo ka roƙi Allah, ka gashin me zai faru ba roƙon da kai ma Allah. Ina fatar ‘yan uwa musulmi a kiyaye. Don haka waɗannan wurare ne guda uku waɗanda na kawo, da ma gefen masallacin mai masallacin abin nan Baitul Maqdis din, wanda yake bai da girma, bai yi girman masallacin Ka'aba ba. Masallacin Ka'aba zai yi guda 10, zai lunka shi 10 wajen girma. In mun zo gobe zan ɗai da sa kammala bayanin shi insha Allahu ta'ala, zai yi da sa kammala bayanin shi. Sannan da kai da baka samu zuwa can ba fa, ya kamata ka yi, me ya kamata kai, kai da baka samu zuwa can ba, me ya kamata ka yi? Baka masallacin Makka, baka na Madina, baka na Baitul Maqdis, to me ya kamata ka yi? Allah bai baka dama ka je ba, Allah bai baka dama ka kwashi al'ummar musulmi, ka kwashi jama'a ka kai can ba, ya za ka yi?
Amsar wannan sai zuwa gobe insha Allahu ta'ala, in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu, don tun ɗazu ana gwada mini lokaci. Akwai sanarwoyi daban-daban, akwai masu neman addu'a na TV Kano waɗanda na yi magana da su, suna sa karatu ko? Ina ganin kuna kallo, suna sa Isra'i, saboda aika musu kaset kullum safe zuwa Kano ba ƙaramin aiki ba ne. Na ce su fara, amma dai zuwa gobe zan sa a ɗibi waɗannan da muka yi a tura musu, a ce su janye waɗanda suke sawa su ci gaba da sa sababbi na bana. Zuwa gobe zai musu wannan. To su ma akwai kuɗaɗensu, kun san yadda laluran duniya take. A ce mini yanzu ɗaukan midiya yana da tsada, 500,000 har zuwa miliyan 1. A ce zai iya kai wannan aikin. To muna neman waɗanda za su iya taimakawa domin ɗauke wannan nauyin, in ma su yi guntu-guntu, kowa ya yi nashi yadda aka yi lokacin Annabi ko in ma a samu wani wanda zai ɗauki ya yi na Usmanu bin Affan, ba matsala. Amma dai wannan roƙo ne muke ga al'ummar musulmi da dai sauran bukatocin da muke da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu. Al'ummar gabascin Sokoto da sauran jihohi kamar Katsina da Zamfara da Naija da wani ɓangare na Kaduna da can in kai gabascin arewacin Najeriya mai Borno, Yobe da sauransu, da 'yan uwanmu da suke Nijar, masoyanmu da suke Nijar, aminanmu da suke Nijar, waɗanda muke ƙauna, mutanen Nijar da sauransu waɗanda suke cikin matsaloli na rashin kwanciyar hankali, ina roƙo ya Allah ka kawo muna kwanciyar hankali ga baki ɗaya. Ya Allah ka kawo muna aminci a cikin garuruwanmu ga baki ɗaya. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu arziki, Allah ka azurta mu, Allah ka wadata mu, Allah ka wadata mu, Allah ka tsare mu daga dukkanin sharri, Allah ka lulluɓe mu daga dukkanin khairi, Allah ka lulluɓe mu daga dukkanin alkhairi, Allah ka lulluɓe mu daga dukkanin alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.